Tambaya na ita ce, menene matsayin hadisin da ake jinginawa Abdurrahman bin Auf wai yana rarrafe akan siratsi zai shiga aljanna saboda dukiyarsa? Hadisin da ake cewa Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu zai shiga aljanna da rarrafe wai saboda dukiyarsa tana da yawa, a magana mafi inganci wannan kwata-kwata babu wanda ya inganta. In kwa sahabi da ke cikin mutane 10 da Annabi ya ce 'yan aljanna ne, al'ashara al-mubasharu na biljanna, kace da rarrafe zai shiga aljanna, to mu 'yan zamanin nan kan kenan kar ma mu je wajen kenan. In dai wanda ya rayu da manzon Allah Annabi ya ce dan aljanna ne, kace da rarrafe, to kenan mu kada mu je. In kana neman cikakken bayani akan rashin inganci hadisin da ake faɗa da cewa wai kana Abdurrahman bin Auf yadkhulul jannata habuwan, wai zai shiga aljanna yana jan cikinsa haka da kyar zai shiga, to kai ta za ka shiga ya ja ta shiga ta ciki?